Kyawawan mutane a zamanin manzon Allah su guda huɗu, kace Hassan bin Ali ibn Abi Talib da Al-Fadlu dan Abbas da kuma Dihiyatul Kalbi da kuma Jarir bin Abdullah al-Bajali. Wayannan mutane guda huɗu, kaga dai Laraba dai dukkan su mu a gunmu kyawawan mutane ne. To amma in kaga su din sun ware wasu kuma, to akwai wani darewa da kenan da suka yi wa sauran. Dama annabi ba a gwada shi da kowa, shi ba a gwadawa. Amma a cikin sahabbai wanda suka fi kyau, wayannan mutane guda huɗu: Fadlu dan Abbas, Hassan dan Ali ibn Abi Talib, da kuma Jarir bin Abdullah al-Bajali, da kuma Dihiyatul Kalbi, wanda kun ga da yawa ma yana zuwa sai wani na tsaye da manzon Allah, wani sahabi ya zo, an jima sai manzon Allah ya ce, na zo da aro ya Rasulullahi, na ganka, sai na ganka da wani mutum, sai na ga kaman kuna ganawa ne, sai na koma gefe. Ka gance ce? Na gance. Ai ma ai Jibrilu ne. Wato Jibrilu ya zo da sifan wa Dihiya, saboda buga misalin da ake yi da kyau. Kai shi kuma Jarir bin Abdullahi al-Bajali ya ce tun da na musulunta babu ran da na doso manzon Allah bai murmushi ba. Kai da ƙarshe manzon Allah ya ce, Jariru, ka sa wannan addu'an: Allahumma ahsin khuluqi kama ahsanta khalqi. Ka diga bana addu'a, Allah ka riga ka min kyan kira, to ka gyara min halaye na kuma su zama kamar haka. To manzo Allah dinga sa shi wannan addu'a. Wato yadda kyan kiran sa yake nan bai dace a ce mugun hali gare shi ba. Shi ma kaga yayi kyau. Yace kuma duk sanda annabi ya ganni sai yayi murmushi. Ce ina kiyaye wannan, yana cikin miza kenan na Jarir bin Abdullah al-Bajali. Sannan kuma sai Hassan, don da Ibn Abbas daga baya ya kasance in ka zo ka ce masa nayi mafarkin annabi, ya ce to sifanta mu, sifanta mu ya ganshi. Wata ran da ya faɗa wani, to Hassan bin Ali bin Abi Talib yana zaune kusa, ya ce kaga wannan, kai ka ce wannan, shikenan kaga manzon Allah. Dama inda Hassan bin Ali a fiska, to fiskar manzon Allah ne kai tsaye. Da Ibn Abbas ma yana gwada shi da inda za a gane mafarkin ƙarya da na gaskiya. Sai wannan ce kaga kamar wannan ce, a an gama, ka a wuce wani, kaga mai kamansa. To sai wa kuma? Sai Fadlu ibn Abbas. Wannan shi ma za ku ga yanzu abun da yake na fitinar na ken na kusan fitina, kyau fitina ne, kyau ba in yayi yawa fitina ne, la ga miji la ga mace. Domin in namiji ne mata sun dinga neman sa kenan, in kuma mata ne mace ce kuma ko ba sai na muku sharhi ba wannan. To Fadlu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba shi da girman kai a cikin rayuwar shi kwata-kwata, domin shugaban halitta baya da za. Yanzu aka ganin nan mutane, ƙananan mutane ma da Allah yake ara musu dama, daman ta wani lokaci ma a lokacin da Allah ya ara musu daman ba sa shiga mota da wani, sai zama motarsa shi kadai. Mota fa duk girmansa ba, jeep fa babban fa za ka gani shi kadai, amma ciki sauran duk suna baya. Isa ce wai wannan ne ko shi ko manzo Allah akan raƙumi ma sai ya goyi wani a bayan shi, ya goyi dan abun nan Hassan dan Ali, ya goyi Fadl dan Abbas. Wani malami ma ware wanda annabi ya goye su ma yayi alita da sunan su, yace wayannan mutanen sun samu alfarma na annabi ya goye su a dabba. Wallahi ya isa wannan darajar, ya isa. To Fadlu annabi ya goye shi a aikin hajji na manzo Allah da yayi, sai ya goye shi akan dabba. Sun zo su suna shiga Makka, sai ga wata mace daga Khath'am, imra'atun min Khath'am. Khath'ama kabila ce cikin kabilun Larabawa. Tastafti, ta zo tana fatawa. Faja'ala al-Fadlu yanzuru ilaiha. A ce ita ma fa ba ta da laifi, mai kyau ce. Fadlu yana duba ta, tana duba shi, yana fa baya fa, mujiza ce fa, yana baya. Sai annabi ya kama kanshi ta baya baya, wato an gwada mai yana wani abu, sai ya kamo kansa sai ya ce innaka manhiyun an zalika. Suka ce a nan gun annabi ya yi abu biyu a haɗe, alqawl wal fi'l, inda zai gwada ma hadarin abun kenan. Mu kuma yanzu arhan banza, ba komai ma, ba laifi bane wannan. Annazar ila annabiyati akhdari hab ko wa talazzuz bi kalamiha hab.
Minon bo ɗo min gatta minon ma on kosoɓe ɓen.
Min kam mi anda. Sai ta ce faja'ala al-Fadlu yanzuru ilaiha wa tanzuru ilaihi. Kun gani, wato ba ita kare ta kamu ba, ba shi kare bane, har da ita. Fa ja'ala Rasulullahi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yasrifu wajha al-Fadli ila shiq al-akhar. Sai manzo Allah ya kama kansa ya juya shi ta inda yake kallo, ya karkato shi, ya daina.
Innaka manhiyun an dalika. Faqala, sai matar ta ce, ya Rasulullahi, inna faridatallahi ala ibadihi fil hajji, Allah ya wajabta aikin haji kan bayi. Adraktu adrakat abi shaykhan, ko adraktu abi ya kamata, adraktu abi shaykhan khabiran, na zo kamana in taso na girma, mahaifina ya tsufa. La yastati an yazbuta ala rahila, hawa dabba da za ta kawo shi aikin haji ba zai iya ba, tsufa ba za ta yi bashi haka ba. Afa ahujju anhu, na iya masa aikin haji? Manzo Allah ya ce na'am. Ya tabbata, duk kenan magana ya kare.